Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Saƙon gaggawa zuwa ga mutanen ƙasashen dangane da wani lamari da yake nema ya ɓullu a ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso na ci gaba, wanda ya kamata a ce duk wani ɗan ƙasar ya tsaya ya saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe. Haka zalika mai sauraro, ko ya kasance baka ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma kafin nan mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso, dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a waɗannan ƙasashe, wanda ya kamata a ce mai sauraro a yanzu haka in dai ka kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Domin mutane da yawa a yanzu haka sun fito suna ta maganganu dangane da al'amuran da suke faruwa a wannan ƙasa ta Nijar da Mali da Burkina Faso. Haka zalika a halin yanzu mutane da yawa suna ta maganganu dangane da ƙungiyar AES, dangane da irin ci gaban da take kawo wa waɗannan ƙasashe, inda a yanzu haka mai sauraro idan ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, za ka ji yadda wannan ƙungiya ta AES za ta kawo wani kyakkyawan ci gaba a waɗannan ƙasashen, wanda mutane da yawa za su ji daɗin wannan ci gaba. Shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani yana ƙoƙari wajen kawo ci gaba a ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro idan ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, za ka ji wasu al'amura masu mahimmanci, haka zalika da wasu al'amura wanda ya kamata a ce ka sani tun ba yanzu ba dangane da ƙungiyar AES. A yanzu haka mai sauraro, ga waɗannan cikakkun rahotannin ka saurara, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka dai, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Siyasa ta duniya mu waye, saboda 'yan Afirka sun sha wahala, sun yi bauta, kuma aka zo aka musu mulkin mallaka, kuma har yanzu ana ci gaba da musu mulkin mallaka. Kuma ɗan Afirka duk karatun da zai yi, to za ka gani dai wannan burbushi na halayya ta bawa iya da ita. To ita ce muke nema mu wayar da kan 'yan Afirka, duk karatun da zai ɗan Afirka, wannan baƙin tarihi da aka sa na bauta da aka yi, har yanzu ɗan Afirka iya da shi. Har yanzu in ya je gaban Bature, iya ganin Bature shugaban shi ne, shi bawan shi ne, ko gaban Larabawa da sauransu, duka wayannan kamar yadda muka yi bayani duka fashin baki da nake a can baya. To don haka a yau a cikin wannan hili ba zai yi tsawo ba, kamar yadda aka saba, kamar yadda nace muku ina cikin hutu kuma ina cikin tahiye-tahiye. Malam Kabiru shi na samu tunda na tafi har Najeriya duka cikin wannan gwagwarmaya da muke, shi ma na samu ya ziyarce ni, mun ga juna. Malam Kabiru, Allah ya saka da alkhairi a game da ziyara da aka yi kuma aka ga juna. Na tafi har Kano, tunda magana da nake muku a jiya ina Kano. Da haka kenan wannan gwagwarmaya a ko ina ne mu muke yin ta, inda muka samu dama, kuma duk inda muka tahi wa'annan aƙida wannan tamu ita ce, ko a Nijar kin ko a Nijeriya, muke wayar da kan wa'annan ƴan uwa namu dan su farka daga barcin da suke. To a yau ba tare da ɓata lokaci ba, ko da ba a samu yawa ba sakamakon da na ce muku cikin hutu kuma ga gajiya ta balaguro da sauransu da ababe dai, waɗanda ba za a rasa ba, za a takaita shi wannan shiri na yau. Insha Allahu zan yi tsokaci a game da wannan ziyara da na ga waɗansu ƙasashe guda biyar na Afirka waɗanda ba san ciwon kansu ba, Donald Trump ya convoke su. Ya ce maza maza su zo. Wannan kamar convocation ce aka ba su suka tafi. Kuma kun gani fa yanda al'amarin ya kasance, irin kunyar da aka yi, irin walakancin da Donald Trump ya musu. Bayan haka za mu yi magana a game da shi wannan matsala ta UEMOA da ita da ƙasashenmu na AES, wanda AES tana nan su ne abin alfaharin Afirka a yanzu, waɗannan ƙasashe guda uku. Shi yasa nake cewa 'yan uwa, waɗannan ƙasashe a yanzu in muka saki aka samu tangarɗuwa, to ina gani Afirkawa fa sai dai mu ce ma incin kai bye bye. Saboda waɗannan yanzu su ne alfaharin Afirka. Niger ce, Burkina ce, Mali ce. Waɗannan su ne abin alfaharinmu. Su ne abin alfaharinmu. So waɗannan ƙasashe na Turawa, abin da yasa ba su so waɗannan ƙasashe su yi succeeding ko su yi réussir ko kuma su ga wannan ƙasashe tahiyar su ta tahi sun zama na daren dakam, saboda ga suka zama na daren dakam 'yan shekarun waɗannan duk sauran ƙasashen Afirka za su bi sahun wannan AES ne da gudu mutane za su shigo. Kuma a yanzu hakan ga akwai waɗanda suke zawarantan suna zawarcin waɗannan ƙasashe na AES. Kamar kun ga ƙasar Togo da ita da ƙasar Chadi, yanda Togo kun ga yanzu Eyadéma da yake ya ba da haɗin kai da ƙasashen AES, horon shi take nema ta kawo mishi matsala. A can da ba su taɓa Eyadéma ba, duk shekarun da ya iya taka constitution ba a demokrasiya ba su damu da shi ba. Amma a yanzu tunda suka ga iya kama ma ƙasashe na AES, yanzu kun gani dai irin fitinar da suka je suka haddasa mishi. Su ce to wannan gargaɗi ne muke maka a hirkinka. Wannan shine abin da ake yi a Togo, ku gane. To sai mu dawo a bisa kan UEMOA. UEMOA kun ga abin da ya faru a taro da suka yi a Lome, wanda juyin liddayi ne a cikin waɗannan ƙasashe wanda renon horon shi ne, wanda ita wannan UEMOA kin ita ce Union Economic Monétaire West African, wanda su ne ƙasashe na renon horon shi wanda suke aiki da sefa. To kowace shekara ana juyin mulki, ana juyin liddayi, juyin liddayi ne ake yi. Wannan ƙasa ita za ta ɗauki kamar harka na presidents ko wasu abubuwa na ci gaba da al'amuran. To yanzu ya zo wannan shekara, ya zo juyin liddayi ya zo hannun Burkina. To kuma hallo Burkina yanzu sun sake, ba Burkina bace waccan irin ta su Blaise Compaoré. Blaise wannan Compaoré wanda kun san shi, wanda 'yan Burkina suka kore shi da suka fara ta da wannan harka ta neman su samu incin kansu na ainihi, suka kori shi Blaise. Tun daga shi aka yi ta juyin mulki, aka yi ta juyin mulki har aka zo ga Ibrahim Traore, wanda a yanzu iya cikin wanda suke alfahari na Afirka, da shi da shugaban ƙasar mu General d'armée Abdulrahman Tiani da Assimi Goïta na Mali. Wa'annan su ne yanzu shugabanni waɗanda suke da kima a Afirka, wanda a duniya tura mulkin mallaka in suka ji sunan wa'annan guda ukun wa'annan sai gaban su ya faɗi. Ina gaya muku ku gane. Amma mu 'yan Afirka saboda mu ba mu san kimar kanmu ba ne. To za ka gani har a cikin ƙasashen tura suna sayan wa'ansu ko daga 'yan siyasa ko daga 'yan boko aƙida waɗanda bokon ma kawai da suka karanta bai amfani su ba, za ka ga suna yaƙal waɗannan ƙasashe. To wannan su ne alfaharin Afirka a yanzu. Dan duk sauran ƙasashen Afirka bayu ne. Ka hudda min waɗannan ƙasashe na AES guda uku, amma duk sauran waɗannan president na Afirka to a gurin nasaru waɗansu kamar karnuka ne, ba su ganin wani kima su ko guda, ko guda na gaya muku. Kuma za su yi amfani da su lokacin da suke da amfani da su, suke da buƙatar su, lokacin kuma hallo da suka ƙare buƙatar su, suka ci amfanin su, daga ƙarshe su za su halakar da su. Yanda misali da dama kun gani wanda muka yi ta baku a baya a cikin fashin baki na yanda aƙidar Turawa take a game da baƙaƙen fata, tunda a kullum suna ɗaukan baƙaƙen fata dabbobi, kuma suna da gaskiya saboda kwakwalen mu haka yake. Dan Afirka shi kana mishi yaƙi, shi kuma iya yaƙakka, kamar yadda kullum nake hodi, kun san wannan magana ta ce kana yaƙi saboda shi. Mu yanzu ba gashi ba a Niger kin yaƙin da muke da gwagwarmayar da muke, ƴan Niger kin suke yaƙal mu. Ƴan Niger kin suke yaƙal mu wanda ba su san ba inda duniya ta sa gaba, kuma daga cikin ƴan boko aƙida su suke yaƙal mu. Amma gama garin mutane da yawa irin wannan fashin baki da muke ya shiga cikin ɓargon jinin su. Dan wallahi na ji daɗi musamman da na zo gida na ga masoya da mabiya da dama a nan waɗanda sakamakon wannan fashin bakin da muke sun fahimci yadda siyasar duniya take tafiya. To alhamdulillahi mun ci nasara sosai, muna cin kuma waɗanda suka gane irin wannan tahiya da muke ta Afirka, to kuma su ma suna tashi kuma hallo su ma su faɗakar.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, Na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa dole za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani wannan lamari yake kasancewa a wannan ƙasa ta Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso, wanda a yanzu haka mutanen cikin waɗannan ƙasashe suna da burin a kodayaushe a samu ci gaba, da kuma yadda mutane da yawa suke maganganu dangane da yadda suke ganin cewa wannan ƙungiya ta AES ita ce za ta sauya waɗannan ƙasashe zuwa ci gaba, sakamakon yadda a yanzu haka mai sauraro ka sani ba kodayaushe ake samun ci gaba a waɗannan ƙasashe ba. Amma a yanzu haka wannan ƙungiya tana iya bakin ƙoƙarinta wajen ganin cewa kodayaushe ta kawo ci gaba, kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa suke alfahari da irin ci gaban da wannan ƙungiya ta AES ta kawo a waɗannan ƙasashe. Dangane da batun irin sababbin kuɗin da za a fara aiki da su na AES ɗin, duba da irin yadda mutane da yawa a yanzu haka sun ƙosa a fito da waɗannan kuɗaɗe domin su ringa aiki da shi. Mutane da yawa a halin yanzu suna yabawa wannan ƙungiya bisa irin gudunmawar da ta bayar 100% a waɗannan ƙasashe, domin da ba don ita ba wannan ƙasashe ba za su samu ci gaban da suka samu a halin yanzu ba. To a yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da waɗannan rahotannin da ka saurara a halin yanzu? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Ka dai kasance da wannan tasha a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.